Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Alhamis za ku ji cewa Majalisar Dattawan Amurka ta baiwa shugaba Trump ikon ci gaba da yakar Iran, inda ta yi watsi da yunkurin takaita ikonsa na yaƙi. Isra'ila kuwa ta ce ta kaddamar da wasu sababbin hare-hare a faɗin babban birnin Iran ɗin Tehran. A Najeriya, bisa ga dukkan alamu zaɓen shugabannin jihohi na jam'iyyar APC mai mulki ya bar baya da ƙura.
Duk lokacin da shugaba yake ganin in riƙe wane ko kar in bar wane ya zama, in wane ya zama ni ba zan samu yadda nake so ba, to wallahi ya saki Allah ya bar Allah, kuma ba zai ga da daidai ba.
Ai dama ba za ka iya cewa kowa ne zai samu abin da yake da buƙata ba.
To hukumar zaɓen Najeriya INEC na korafi ne da ire-iren waɗannan rikice-rikice na cikin gida na jam'iyyun da kan kai ga hukunce-hukunce na kotu masu karo da juna, da cewa suna raba mata hankali.
Daga ƙarshe laifi na jam'iyya da ba na hukumar zaɓe ba sai zo ya dawo kanta. Yana wahalar da hukumar zaɓe wurin gudanar da ayyukanta na babban zaɓe.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Majalisar Dattawan
Majalisar Dokoki a Amurka
Rana ta huɗu na rikici a gabas
kan 'yan majalisar ya rabu tsakanin 'yan jam'iyyarsa ta Republican da kuma 'yan hamayya na Democrat. Majalisar ta yi watsi da buƙatar 'yan Democrat ta cewa lallai sai shugaban ya samu amincewar majalisun dokokin ƙasar kafin kai duk wani hari.
The focus now shifts to the House of Representatives, which is expected.
Wakiliyar BBC ta ce yanzu hankali ya karkata zuwa ga majalisar wakilan ƙasar, wadda ita ma za ta yi kaɗa ƙuri'a ne akan ƙudurin dokar a yau Alhamis. Masu goyon bayan shugaban dai sun kafe cewa yana yaƙin ne bisa ikon da doka ta bashi. Da yake magana a fadarsa ta White House, shugaba Trump ɗin ya ce zuwa yanzu matakin sojin akan Iran na samun nasara. To Isra'ila ta ce ta kaddamar da wasu sababbin hare-hare a faɗin babban birnin Iran ɗin Tehran, inda ta ce tana harar kayayyakin yaƙi ne wato na soji.
The aim is to undermine Iran's ability to fight and especially to
Wakilin BBC ya ce manufar hakan ita ce kassara ƙarfin Iran na yaƙi, musamman ma harba makamai masu linzami. Isra'ila ta ce garkuwarta ta kare hare-hare ta sama, ta kare ta tare makamai masu linzami da Iran ta harba mata cikin daren da ya gabata. Hare-haren dai su ne na farko bayan shirin sama da sa'a 7 da aka ji. Rahotanni sun ce babu wasu mutane da hare-haren suka jikkata ko kuma halaka. Isra'ila dai ta kuma ce ta fara sassauta matakin da take ɗauka na takaita zirga-zirgar jama'a saboda hare-haren na Iran na raguwa. To amma kuma Qatar na ta kwashe 'yan ƙasarta da ke zaune a kusa da ofishin jakadancin Amurka da ke babban birnin ƙasarta Doha bayan hare-haren da Iran ta kai. To har wayo da Isra'ila dai ta ci gaba da ruwan bama-bamai a faɗin Lebanon a shirin da take na ƙara ƙaimin hare-harenta kan Hezbollah wadda Iran ke marawa baya. Rundunar sojin Isra'ila ta kuma umarci dubban jama'a da ke zaune a kudancin Lebanon ɗin da su tashi su koma arewaci ɗaya ɓangaren kogin Litani a shirin da rundunar ke yi na kutse ta ƙasa. Sojin tabbatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce tuni sun lura motocin yaƙi na Isra'ila sun tsallaka iyakar da aka gindaya tsakanin ƙasashen biyu. A nata ɓangaren, ƙungiyar ta Hezbollah tana ta harba makaman roka zuwa ɓangaren Isra'ila. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumar tsaron ruwa ta Birtaniya ta ce an kai wani babban hari kan wani jirgin ruwan dakon mai a mashigar tekun Fasha, abin da ya haddasa malalar mai. Hukumar ta ce ruwa ya shiga jirgin wanda aka ajiye a gabar tekun Kuwait, amma kuma ma'aikatansa sun tsira daga harin. An ga wani ƙaramin kwale-kwale yana barin wajen bayan fashewar. Kusan jiragen dakon mai 200 ne dai suka makale a mashigar saboda Iran ta ce za ta kai hari kan duk wani jirgin ruwa da ya ƙoƙarin wucewa ta wannan mashiga ta zirin Hormuz. Hukumar tabbatar da tsaro da kare jiragen ruwa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce barazanar ta Iran ta shafi kusan ma'aikatan ruwa 20,000 na jiragen ruwa kenan. Can kuwa a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo, mutum sama da 200 ne zuwa yanzu dai aka tabbatar sun mutu a sanadiyar zabtarewar laka a ƙasar, inda gwamnatin ƙasar ta ce 70 daga cikinsu yara ne.
A similar incident in January also killed more than 200 people.
Wakilin BBC ya ce irin wannan hadarin da ya faru a watan Janairu ma ya hallaka sama da mutum 200.
Mamakon ruwan sama ne da ya haddasa zabtarewar lakar a ranar Talata a wani waje da ake haƙar ma'adanin da ake kayan latironi da shi a gabashin ƙasar, wanda ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar 'yan tawaye ta M23. Mahaƙar ce da ke samar da kusan kashi 30 na wannan ma'adani a duniya. To, labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Majalisar Dattawan Amurka ta yi watsi da wani mataki da ya ƙoƙarin takaita ikon shugaba Trump na ci gaba da kai hare-hare kan Iran ba tare da amincewar majalisa ba. An kaɗa ƙuri'a majalisar dai kan ƙudirin a daidai lokacin da ake ta muhawara kan halaccin yaƙin da ake a yankin Gabas ta Tsakiya. Ga fasarar rahoton Simi Jolaoso.
Ƙudirin ya gaza yin nasara a Majalisar Dattawan Amurka da ƙuri'a 53, yayin da 'yan majalisa 47 suka kaɗa ƙuri'ar amincewa. Tasirin jam'iyya ne dai ya taimaka yin watsi da ƙudirin, inda ɗan majalisa ɗaya tilo daga Democrat ya goyi bayan 'yan Republican wajen kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa. Wani ɗan Republican ɗaya kuma ya goyi bayan 'yan Democrat wajen kaɗa ƙuri'ar amincewa. Sanata Tim, wanda ya jagoranci gabatar da ƙudurin, ya bayar da hujjar cewa dole ne majalisar dattawa ta dawo da matsayinta domin hana jan ra'ayin Amurka shiga wani yaƙin da ya saba doka. Sai dai 'yan Republican sun yi watsi da matakin a matsayin wani yunkuri na yi wa shugaban ƙasa da baibayi, wanda kuma suka ce zai iya jefa dakarun Amurka cikin hatsari. Yanzu dai hankali ya koma kan zauren Majalisar Wakilan Amurka, inda ake sa ran za ta ɗauki irin wannan matakin a ƙuri'ar da za su kaɗa a yau Alhamis. Da yake magana a fadar White House, Donald Trump ya yi kirari ba tare da hujja ba cewa idan da Amurka ba ta kai wa Iran hari ba cikin sati 2, da Iran ta mallaki makamin nukiliya.
Awal Ahmad Janyau kenan da fassarar rahoton Simi Jolaoso. To yanzu kuma bari mu karkata zuwa fagen siyasar Najeriya, inda bisa ga dukkan alamu zaɓen shugabannin jam'iyyar APC a matakin jihohi ya bar baya da ƙura, kasancewar yadda wasu suka fara ƙorafi da tsarin yadda aka zaɓi shugabannin. Ƙorafe-ƙorafen da suka bujiro dai bayan zaɓen suna da dama, ciki har da masu kukan cewa an raba mukamai ba tare da an tuntuɓe su ba, da kuma masu kukan cewa an yi maslaha ba tare da saka waɗanda suke ganin sun cancanta ba. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Jihar Kano na daga cikin jihohin da aka gudanar da zaɓen shugabannin a matakai daban-daban. To sai dai duk da kasancewar an gudanar da taron lafiya a zahiri, akwai waɗanda suke da ƙorafi, amma bayanan da na tattaro na cewa akasarinsu ba za su iya fitowa fili su amayar ba. Gidado Ahmad Satatima ɗan jam'iyyar APC Kano ne da ya ce bai gamsu ba.
Ba abin da za mu yi, mun yadda, mun karɓa, muna cikin jama'iyya kuma za a ci gaba da mu'amala da mu, amma dai muna so mu gaya musu abin da aka yi ba daidai ba ne. Duk lokacin da aka ce za a yi tsari na shugabanci, to a ba mutanen da suka cancanta, wanda suka san jama'iyya, suka san me ake so a yi. Duk lokacin da shugaba yake ganin riƙe wane ko kar in bar wane ya zama, in wane ya zama ni ba zan samu yadda nake so ba, to wallahi ya saki Allah ya bar Allah, kuma ba zai ga da daidai ba. Jama'iyyar APC ta shahara wajen rigingimu na cikin gida nan da can, kullum akai ake. To kana buƙatar mutane waɗanda suka iya durƙusa wa kowa, suke da kima da mutunci da martaba, da za su bi kowa da kowa su jawo hankalinsa ya dawo kan sirdi.
To sai dai jigo a jam'iyyar APC Kanan Bala Muhammad Gwagwarwa ya ce dama tsarin shugabanci ba zai yiwu ka gamsar da kowa ba.
Rabe-raben da aka yi, an yi rabo ne, an yi kashi 60 zuwa kashi 40, aka zo aka sake a cikin adalci na shi mai girma gwamna, wani wajen aka ba da tsohuwar APC ta ɗauki kashi 60, sabuwar APC ta ɗauki kashi 40. A wani wajen ma kuma saboda adalci na mai girma gwamna, aka wajensa ne shi ya ɗauki kashi 60 amma ya mai da shi kashi 50-50. To me ake buƙata? Ai dama ba za ka iya cewa kowa ne zai samu abin da yake da buƙata ba, sai dai kuma abin da alkawarin da ya yi shine waɗanda suka sami gurabe suka shiga, wanda ba su samu gurabe suka shiga kuma sai a zo a zauna, sai kuma a ga ya za a yi a yi compensating ɗinsu don a gudu tare a tsira tare.
A jihar Jigawa ma mai maƙwabtaka akwai masu korafi game da yadda aka zaɓi sabbin shugabannin.
Yakubu Giredi ɗan jam'iyyar APC ne da ke adawa da zaɓen.
Manyan jam'iyya, jigajigan iyaye, komai ganin shi suka yi a rubuce. Kuma in mutum ya ce ba haka bane ma, to ya yaudari kansa ko ya yi wa kansa ƙarya, amma abin da ya faru kenan a zahiri. Ba abu ka'idoji na zaɓen jam'iyya ba a matsayin mu na masana jam'iyyar APC, musamman idan ka ɗauki ɓangaren mu da muke magoya bayan tsohon gwamnan jihar Jigawa, kuma wanda kusan shine ubangidan gwamna mai ci na yanzu. To wannan muke gaya wa uwar jam'iyya ta ƙasa ta sani cewa in dai an tafi a haka a lissafin siyasa, APC ba ta da jihar Jigawa automatically ko lokar gamman guda ɗaya, kuma lokaci zai yi kuma ba wanda zai fidda mu daga jam'iyyar APC. Yan jam'iyya ne, amma waɗanda Allah ya ara wa dama suka samu fawa, to sun kashe ta kurmus jam'iyyar ba a yayin ta a jihar.
To sai dai Honorable Ahmad Garba MK, shugaban jam'iyyar APC a Jigawa, ya ce za su yi ƙoƙarin ɗinke duk wata ɓaraka.
Ita siyasa ba za ka rasa ɗan kuntsuli tsoma kaɗan ba, saboda sakamakon wani yana tsammanin abu babba kuma bai samu ba, wani yana ganin ya kamata a ce shine kaza bai samu ba. Za mu yi ƙoƙari mu haɗa kan 'yan jam'iyya kamar yadda abubuwa suke tafiya, mu yi abu bai ɗaya.
Rahotanni na cewa ga dukkan waɗanda suka shiga takarar wata kujera amma ba su samu ba, suna da dama bisa tsarin da jam'iyyar APC ta samar su shigar da ƙorafi a gaban kwamitin uwar jam'iyyar da APC ta tura jihohi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To akan irin wannan dambarwa dai, hukumar zaɓen Najeriya INEC ta yi tsokaci game da matakan shari'a da ɓangarorin cikin gida na jam'iyyun siyasar ƙasar ke ɗauka a tsakaninsu da kuma rikice-rikicen cikin gida da ke dabaibaye jam'iyyun. Hukumar zaɓen dai ta ce wannan lamari ba alheri ba ne ga jam'iyyun, kuma hakan na yin barazana ga daidaitar tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar. Ga dai ƙarin bayanin da Hajiya Zainab Aminu Abubakar, jami'a a sashen yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na hukumar zaɓen, ta yi a hirarta da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Kamar yadda kullum hukumar zaɓe take kira ga jam'iyyun siyasa ɗin cewa yana da mahimmanci su yi la'akari da cewa zaɓuka na cikin gida su ne ginshiƙin gudanar da babban zaɓe ɗin. Kullum tana kira gare su na su yi ƙoƙarin daidaita duk wani matsala ko rashin fahimta da ke tsakaninsu a jam'iyyance kafin a kai ga zuwa kotu. Ya zama kotu ita ce za ta zama kamar wuri na ƙarshe wanda za a je domin a daidaita matsala. Sabila da hukumar zaɓe tana fuskantar wahala da takuri idan har kotu za su ringa kawo yanke hukunci, wannan jam'iyyar ta kai wani ɓangare na jam'iyyar kotu, kotu ta kawo hukumar zaɓe hukunci da ta yanke, wani kotun kuma a daɗa ɗaukaka ƙara a daɗa kawo wani hukuncin, yana wahalar da hukumar zaɓe wurin gudanar da ayyukanta na babban zaɓe.
To mecece fargabar ku game da irin waɗannan rigingimu da ƙararraki na jam'iyyun siyasa?
E, fargabar shine yadda daga ƙarshe laifi da ba na hukumar zaɓe ba sai zo ya dawo kanta. Laifi na jam'iyya amma sai su kuma turo shi kan hukumar zaɓe, domin watakila sabida waɗannan hukunce-hukunce na kotu mabambanta da ake kawowa zai iya zuwa ya kai har ya kai ga yayi latti na yarda wannan jam'iyyar za ta samu daman fafatawa watakila a zaɓen da ake shiryawa, ko kuwa ma ya zama cewa an yi hukuncin da su jam'iyyar bata masu daɗi ba, amma daga ƙarshe laifin kuma sai ya zama kan hukumar zaɓe.
To kenan me ya kamata jam'iyyun su yi?
Su yi ƙoƙari kada a ringa samun baraka, kada a ringa samun ɓangare-ɓangare a cikin jam'iyya. Duk wani rikici da ya taso a yi ƙoƙari a jam'iyyance a daidaita shi, ba ma sai an kai ga kotu ba. Domin yawan zuwa kotun su kansu jam'iyyun siyasan zai iya ɗauke musu hankali na maimakon su mai da hankali wurin tallata jam'iyyarsu da neman ƙuri'u, sai ya zama kuma sun ƙare a zuwa kotu.
Amma ita hukumar zaɓe ba wata rawa da za ta taka wajen daidaita al'amuran jam'iyyun nan da ke fama da rikice-rikice?
Eh, kamar yadda yake a dokar zaɓe, matsala na cikin gida ko na jam'iyya abu ne wanda su jam'iyyun ne kamata su daidaita shi. Hukumar zaɓe ita aikinta shine saka ido akan duk ayyukansu da suke gudanarwa. Kama daga zaɓen shugabanni ne a mataki na gunduma ko ƙaramar hukuma ko jiha, ko kuma zaɓen 'yan takara, wato party primaries kenan, zaɓe na cikin gida, da yanayin yadda suke kashe kuɗaɗensu, da yanayin yadda suke samar da rijistar mambobin jam'iyyu.
Duka waɗannan su ne wurare da doka ya baiwa hukumar zaɓe ta sa ido a kai, ta ga kuma sun yi shi bisa ƙa'ida. Amma matsala kamar mu ce na samun ɓangaranci ba hakkin hukumar zaɓe ba ne na ta hana su samun wannan matsalolin koko ta kawo musu maslaha. Saboda haka jam'iyyun ne na siyasa ya kamata su zauna su ringa duba matsalolinsu, su hana ma afkuwan matsalar, in kuma ta taso su zauna su daidaita shi.
Hajiya Zainab Aminu Abubakar, jami'a sashen yada labarai da wayar da kan jama'a na hukumar zaɓen Najeriya INEC. To gaba a cikin shirin za mu sake koma fagen dambarwar siyasar Najeriya inda ta shafi harkar shari'a. Yanzu dai ƙarfe 7 ne na safe saura minti 15 a Madobi ta jihar Kano da ta Jiga har ma da ta jamhuriyar Nijar. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan kuma za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.